Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. Kamar yadda muka yi tutorial akan yadda za ka haɗa application na MP3, wato yadda muka yi bayani jiya. Yau insha Allah za mu yi bayanin yadda ake haɗa wato application na browsing kamar yadda muka faɗa jiya. So da farko, ga wanda suka kasance suna tare da mu, babu buƙatar mu ƙara dawowa bayani baya. Don haka bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial na yadda za ka haɗa wato wajen browsing ko kuma application na makaranta ko na wani abu makamancin haka, kamar yadda muka yi samfuri da wannan. Dama mun ce za mu yi kamar sa, wato kamar wa'annan. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Yanzu tunda muna kan activities, so za mu yi selecting na activities, ko kuma kafin mu je ga selecting na activities, sai mu je mu duba background da sauran wasu abubuwa da ya kamata. In kuma ya zama cewa baka canza background ɗin ba ko wasu abu, to shikenan, bari mu je mu kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Da farko mu taɓa activities. In mun taɓa activities, sai mu zo mu duba daga nan. Mun yi audio player, mun yi custom page. So yanzu sai mu duba website kamar yadda yake a nan wajen. Sai mu taɓa website. Bari ya buɗe. Wannan ya buɗe website shine zai kawo mu waje kamar yadda kuke gani a nan. Daga nan active name shine wajen da za mu shigar, wato sunan da za mu sa na kaman, bari mu nuna alamar shi kamar nan, my book ɗin nan. To wannan sunan shi za mu rubuta a wajen wannan active name ɗin. Sannan bari dai mu rubuta shi sai mu ci gaba. Yanzu a nan sai mu rubuta sunan, misali website ɗin da za mu sa ko wani abu makamancin haka. Bari mu yi misali da BBC a Hausa. Misali application ɗin da za mu yi na BBC Hausa ne. So a nan wajen kamar title na rubutun farko, sai mu rubuta BBC Hausa. Sai mu iyo ƙasi, mu iyo ƙasi. Daga nan wajen nan za mu iya canza wannan abun, mu mai da shi samfar ko kalar wani wanda muka ga za mu iya sawa. Misali mu sa wani logo ko kuma mu sa wani icon wanda zai yi representing kaman yadda yake a nan wajen. Nan wannan abun mai layi wannan dai nan abun, to a nan ne ake sa irinsu, wanda za mu zaɓi kalan wanda muke so sai mu sa shi a ciki. So tun da dai na BBC Hausa ne, bari mu sa, ko kuma za mu iya sa hoto na BBC Hausan a maimakon mu sa wannan abun. Sai mu zo daga nan mu zaɓi custom kamar yadda yake a nan, sai mu selecting na hoton da za mu sa a wajen. Misali ya kasance muna da hoton BBC Hausa, sai mu ɗauko mu sa. So amma tun da dai ba shi ba hoton za mu sa ba, za mu iya skipping. So mun zo nan mun zaɓi public, sai mu iyo ƙasi. Daga nan wajen da aka rubuta website URL shine za mu je mu kwafo wato asalin su link na website ɗin. Bari mu je mu kwafo shi a nan mu ga. Bari mu rubuta BBC Hausa. So ga cikin BBC Hausa. Yanzu daga saman nan sai mu kwafa wannan rubutun. Sorry, bari mu kwafe shi. Mun kwafe sai mu dawo cikin wato Andromo ɗinmu. Daga nan inda aka sa website URL ɗin, sai mu sa wannan abun da muka kwafo. So bayan mun shigar, sai mu zo ƙasi nan wajen, sai mu taɓa saving. Kafin mu je ga yin saving ɗin, a nan wajen ana faɗa mana cewa idan misali an tashi buɗe application ɗin, zai buɗe ta kan Opera kan wayan ne ko kuma na da Andromo za ka yi zai yi amfani wajen buɗewa. Wato bari ne, sorry, sorry. Wato kamar cikin nan yanzu in na taɓa nan wajen, misali zai yi mun amfani da application ta cikin application ɗina ne ko kuma zai yi amfani da wato Opera ne na kan waya, shine suke tambayan mu. So in mun zaɓi Opera na kan waya, to zai bar cikin application ɗinmu gaba ɗaya ya tafi wani ɓangaren. Saboda haka ba amfanin mu kunna shi, kawai sai mu taɓa saving, tunda so muke a yi browsing ta cikin application ɗin namu. So daga nan wajen an ce mana image ɗin da muka sa Bai yi uploading ba. So sai mu je mu mai da shi no, tunda dama ba abun za mu sa ba, kawai mun sa shi ne a matsayin misali, in kana da sha'awan sawa ya kasa. So sai mu zo mu mai da shi none, sai mu dawo ƙasa, sai mu zo mu yi saving. Bari ya kada saving. Bari ya saving ɗin sai mu ga. So an yi saving ɗin guda ɗaya. Daga nan sai mu ƙara taɓa add activities, sai mu ƙara zaɓen website kamar yadda yake a nan wajen. So bari mu ƙara select na website. So daga nan shi ma sai mu shigar da sunan da muke so. Misali, tunda mun sa BBC Hausa, yanzu bari mu zaɓo wani suna wanda za mu sa. Bari mu shigar da, bari mu sa Aminiya, ko kuma mu sa, bari mu sa Aminiya. Sorry, bari mu rubuta jaridar Aminiya. So daga ƙasan nan shi ma in muna so mu sa hoto, sai mu zo mu sa hoto a nan wajen. In ba ma so kuma za mu iya tsallakewa, sai mu zo nan mu zaɓi irin icon ɗin da muke so. Za mu bar shi a public ma sai mu bar shi. So daga nan shi ma sai mu shigar da sunan website ɗin Aminiya. Bari mu je mu ɗauko sunan website ɗin Aminiya. So ga jaridar Aminiya ita ma, sai mu kwafo wannan rubutun na nan, sai mu koma cikin wajen Andromo, sai mu zo nan wajen, mu zo nan wajen, sai mu paste na wani rubutun da muka kwafo na link ɗin kenan. Bayan mun sa, sai mu zo da ƙasan nan sai mu save. Shi ma muna so za mu sa shi mu kunna browser ɗin kan waya za yi da ita ko da Andromo ɗin da muka haɗa, sai a zaɓa a nan wajen. Sai yanzu bari ya ƙarasa saving, sai mu je mu ƙara guda biyu ko guda ɗaya, sai mu gwada yin installing ɗin shi mu ga ya yanayin cikinsa. So yanzu an yi saving na wannan, sai mu zo daga nan mu ƙara taɓawa, sai mu ƙara taɓa website. Sorry, bari mu ƙara taɓa website. So yanzu sai mu shigar da wani sunan. Bari mu ga yanzu kuma wane suna ya kamata mu sa. Bari mu sa, wato bari mu sa Rariya, ko kuma bari mu sa Rariyar dai. Mai da shi capital letter. Ma bari mu rubuta jaridar Rariya. So daga nan shi ma sai mu zo in za mu zaɓi hoto sai mu sa. In ba za mu zaɓa ba, mu bar shi a public kamar nan, ko kuma mu canza mushi icon ta hanyar zaɓa a nan wajen, mu zaɓa icon ɗin da ya mana sai mu sa. Bayan mun zaɓi icon ɗin, sai mu zo daga ƙasan nan, sorry, sai mu zo daga ƙasan nan shi ma sai mu sa sunan website ɗin. Bari mu je mu kwafo na Rariyan.
So ina jin babu website na Rariya. So bari mu ɗau wannan VOA Hausan, sai mu sa shi a madadin Rariya, sai mu canza suna. So daga nan sai mu kwafe shi ma sunan nasa, ko mu kwafe link ɗin, sai mu koma cikin Andromo ɗinmu, sai mu sa shi a nan wajen, sai mu paste ɗin shi. To daga nan sama nan, tunda mun canza sunan ba Rariya ba ne, VOA Hausa, sai mu rubuta sunan VOA Hausa. So sai mu zo da ƙasan nan, sai mu yi saving kamar yadda muka yi wancan saving ɗin wannan. Bari ya ƙarisa. So yanzu mun yi saving na wannan. So daga ƙasan nan yanzu za mu iya, kamar misali, wato ƙara contact a kanmu, wanda in mutum abin ya bai sha'awa, in yana so ya neme mu, zai iya zuwa ya kira number mu ko wani abu makamancin haka. So shine za mu taɓa contact, ko kuma in misali muna da page a Facebook, sai mu taɓa wajen page Facebook. Don Musa yanzu bari mu sa na Facebook. In ya so, wanda za mu yi na gaba na YouTube, sai mu sa yadda za a yi contact ɗin mutane ko kuma yadda mutum zai ƙara address ɗinsa ko wani abu. Yanzu bari mu taɓa Facebook. So daga nan za ka rubuta sunan pejin naka na Facebook. Misali ka ce mu haɗu a pejin mu, ko kuma domin ƙarin bayani mu haɗu a, ko kuma ga masu neman mu sai su tuntuɓe mu a pejin mu na Facebook, ko kuma ka ce pejin mu na Facebook, da dai duk abin da ka ga ya dace ka rubuta, sai ka rubuta a wajen. Bayan ka shigar da sunan pejin Facebook ɗin ko kuma ka rubuta pejin Facebook, sai ka zo daga nan. Sorry, na ji wannan ba ma na Facebook ɗin na kwafo ba. Ok, shine. So sai mu zo daga ƙasan nan wajen wannan icon ɗin, sai mu zaɓi kalan abin da muke so mu sa, ko na Facebook ɗin ko kuma mu bar shi haka, ko kuma za mu ɗauko hoto na Facebook sai mu sa shi. Ya dai danganta da abin da za mu yi ɗin ko kuma wanda muka ga zai fi ba mu sha'awa. In misali za mu bar shi haka ne, to in kuma za mu zo mu ɗauko hoto mu sa a madadin wannan, to sai mu bari in bar wannan. Sai mu zo daga nan wajen wannan wide image ɗin, sai mu taɓa shi, sai mu zaɓi custom, sai mu sa hoton da muke so ya zama a madadin page mu na Facebook, wato ya zama a madadin wannan icon ɗin na alamar hoton mutum. So bayan mun gama nan, sai mu zo nan, sai mu rubuta sunan pejin namu na Facebook. Wajen rubuta pejin na Facebook za mu yi amfani da HTTPS kamar yadda suka rubuta a nan wajen, a nan layin. So shi nan gaba ɗaya za ka rubuta abun kamar yadda yake, sai ka rubuta wannan slash slash guda biyu, sai ka rubuta ww, sorry, ww guda uku, sai ka rubuta dot, sai ka rubuta Facebook, sai ka rubuta .com, sai ka rubuta slash kamar yadda na rubuta. So sai ka rubuta sunan Facebook ɗin naka, ai sunan pejin naka na Facebook. Kamar mutum da yake muna da Arewa Teach, bari mu sa wannan Arewa Teach ɗin a wajen, wanda duk wanda ya zo shi ya taɓa wajen direct zai kai shi wajen Facebook ɗin namu. Yanzu bari mu saving na wannan. So yanzu mun gama sa wannan. Sannan yanzu in misali kaman za mu ƙara number ko kuma ko da ke in Allah ya kai mu gobe za mu yi tutorial akan yadda za ka haɗa na YouTube, to sai mu yi bayani akan shi. So yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu duba background ko kuma mu duba dashboard yayi daidai da yadda muke son shi. In akwai abin da za mu canza sai mu canza, in kuma babu sai mu saving ɗin shi. So kaga daga nan za mu canza style na cikin menu ɗin application ɗin namu, ko kuma za mu iya barin shi haka. So amma dai bari mu canza style ɗin domin ya fi ba da ma'ana, Ya fita yadda ya kamata. Bari mu zaɓi, bari mu ga wannan, in ya mana sai mu bar shi, in bai mana ba sai mu canza shi. Bari mu canza shi. So wannan za mu bari amma ba za mu sa mai description ba. So wannan ma description. Bari mu ga wannan, wannan ma akwai description a ciki. Bari mu bar wannan na tsakiyan, kuma bari mu sa wannan. So wannan za mu bari. So sai mu zo daga ƙasan nan, wannan shine background ɗin da muka sa na nasa. In za mu canza shi sai mu cire shi. To bari mu canza shi mu maye gurbinsa da wani, saboda na ga yana ɗan kala, kuma kin samu ya kamata a ce abin ya fita ne siɗik, wato babu wani bambancin kala a jikinsa. So bari mu duba ko muna da wani wanda za mu sa a madadin shi wancan ɗin. To bari mu yi selecting na wannan sa shi, ko kuma bari in duba ko akwai wani background ɗin wanda zai fi matching a kan wancan da muka sa. So ina ga dole za mu bar wancan ɗin saboda babu background, ko kuma ban shirya a sa background ɗin ba, shi yasa ban haɗa hoton background ba. So bari mu bar shi wancan da muka sa ɗin, sai muyi saving ɗin shi. So daga nan, wannan wato nan kenan cikin nan, wato abin da zai fito a nan shine za mu sa a can wajen nan kenan. Yanzu bari mu cire wannan sai mu sa na Arewa Teach, ko kuma in a misali za ka iya zama ka haɗa wani banner da za ka sa a saman pejin wanda zai ɗan ƙayatar fiye da wanda za mu sa yanzu, saboda duk muna yi ne cikin misali. So amma ga ku wanda za ku yi abun da gaske, ko da ma misali yanzu zai zama practical ne, so wanda za ka yi a gaba sai ka zauna ka ƙayata shi sosai, kuma da yake za ka iya dawowa ka gyara. Misali in ka sauke shi, in ka ga bai ma yanda kake so ba, to za ka iya dawowa ka gyara. So kana da damar da za ka iya tsara application ɗinka yanda kake so. So yanzu bari mu yi saving na wayannan abubuwan da muka sa, sai mu ga ya yanayin cikinsa, ko kuma mu ɗauko shi sai mu ga ya yanayin cikin shi. Bari ya ƙarasa saving sai mu ga. So ina jin zan ƙara taɓa. Ok, to ya yi saving. So yanzu bari mu je muyi launching ɗin shi ko kuma muyi building ɗinsa, sai mu ga in akwai wani kuskure da bayan mun sauke shi sai mu dawo mu gyara, in kuma yayi yadda muke so to sai mu bar shi. Yanzu bari mu taɓa build. So yanzu bari mu jira a ya gama build ɗin kafin nan mu ga in akwai kuskure sai mu gyara, in kuma babu sai mu bar shi. Ko ya gama building sai mu ɗauko shi mu ga ya yanayin cikin shi. Bari muyi refreshing na site ɗin domin ya bamu daman da. So yanzu ya gama building, bari mu taɓa wajen action ɗin nan. Daga nan akwai downloading, sai mu taɓa downloading domin mu ɗauko shi wannan application ɗin. Daga ƙasan nan gashi yana nuna cewa ya fara downloading. So ya kammala ma, bari mu buɗe shi mu ga yanayin cikin shi. Bari mu yi installing ɗin shi. So bayan ya gama installing zai buƙaci mu da mu buɗe shi. So gashi mun buɗe shi. So daga nan wajen mun ga akwai kuskure guda ɗaya wanda muka yi. Wato wannan Facebook page ɗin ya kamata ya zama shine a ƙarshe ba shine a farko ba. Wanda a wajen sa activities ɗin ne na taɓa shi a farko. So ga ku da kuke so ku canza abun, za ku iya dawo da shi ƙasa, ko kuma misali in hakan ma ya muku sai ku bar shi. Sannan nan wannan abun gashi shi ma ya fito ga da dai sauran abubuwa makamanta haka. So yanzu abun da ya rage mana shine mu gwada yin browsing da shi application ɗin mu ga zai yi ko kuma ba zai yi ba. So yanzu sai mu taɓa BBC Hausa ko jaridar Aminiya ko VOA Hausa domin mu ga. Yanzu gashi mun taɓa jaridar Aminiya, Gashi ya buɗe cikin jaridar Aminiya, wanda dukkan labaran da suka sa za mu iya ganin sa a cikin nan ba tare da mun je mun yi searching ko wani abu makamancin haka ba, kamar yadda kuke gani. So bari mu je mu duba na BBC Hausa mu ga. BBC Hausa ma mun buɗe. So gashi ita ma tana ƙoƙarin buɗe cikin website ɗin. Yanzu bari mu ga. So gashi BBC Hausa ta buɗe, kuma labaran da suke cikin BBC Hausa. So bari mu buɗe na VOA Hausa mu ga shi ma. Wato dai kasance cewa mun gwada mun ga kowanne yana buɗewa. Gashi wannan ma ya buɗe cikin shi, babu wani kuskure. Sai kuma wannan Facebook page, wanda shi ma bari mu taɓa shi mu gani. Wanda gashi mun buɗe shi ma pejin, wanda wannan shine pejin mu na Arewa Teach. So wannan shine dai hanyar da zaka bi wajen haɗa application na browsing da wayanka ta Android ba tare da wani fargaba ko wani tunanin zai yi ko ba zai yi ba. So a nan za mu dakata, sai zuwa gobe insha Allahu ko jibi za mu yi tutorial akan yadda ake haɗa wato application na YouTube, wanda kuma ina ga da shi ne za mu rufe gaba ɗaya haɗa application, sai kuma mu dawo kan yadda za ka fara wato samun kuɗi ta hanyar amfani da application ɗin. So ku kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa wannan alama na subscribe domin samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading. Sannan a taɓa alamar like domin a ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shi bidiyon ko kuma tutorial ɗin. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya ziyartar shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach, a yi mana tambaya. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu amsa tambayan. Sannan cikin shafin namu na Facebook ya kasance kamar yadda yake a nan. Bari ya buɗe sai mu nuna muku kalan cikin shi. Kaman nan haka yake. So daga nan wajen akwai alamar like, wanda shine in ka taɓa zai nuna cewa kana tare da pejin a kowane lokaci da aka yi, misali aka ɗaura bidiyo ko aka ɗaura wani labari, zai iso gare ka insha Allahu. So a nan za mu dakata, sai mun haɗu a tutorial na gaba insha Allahu. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.